Sai na ga cewa irin ita ya kamata a taimaka mata tun da har an ce tana iya shiga halin da ba na musulunci ba. To ni kuma sanadiyan naji an ce tana iya faɗa abin da ya sa ni taimake ta, saboda ban son ta ƙara koma Kiristan, saboda ni ma ban san ya rayuwata za ta kasance, ban san cewa wani na gobe in na rasa zai taimake ni ba, ban san cewa shin yarinyar nan da zan taimaka ko kuma diyarta da zan diyar da za ta haihuwa ko ɗanta cewa za su iya taimako na ko wani abu. Shi yasa ɗai na taimake ta.
Shin ki da kanki kin ka ɗauki nauyin abun ko wasu na turo ki ko kuma kila iyayenki na saki?
Ni da kaina na ɗauki nauyin abun, saboda ina sai da shinkafa, buhuwan shinkafa, ina sai da atamfa, ina sai da shadda, ina sai da takalmin maza, ina sai da takalmin mata. Babu abun da babu ne kawai ban sai da, har doya ma ina saidawa. Kuma na kasan mata kuɗi gaskiya sun hi miliyan 2. Abun da na sai mata ya hi miliyan 2, saboda ina adashi, in ɗan yi ɗan business ina adashi. Adashin da ni kwasa ma wurin wata Anti Zulaihat miliyan 1 ita na kashe mashi gaba ɗaya, naira 5 bai rage ba. Sannan ko motar da mun ka shigo yanzu.
Akwai wata baiwa Allah da ta ɗauki nauyin kusan komi. Ya kuke da ita?
To, ‘'yar uwata musulma dai ce.
Kin taɓa ganin ta?
A'a.
Ba ki taɓa ganin ta ba ko? To kusan kamar da mi da mi ta yi maki?
To kusan komi ma zan ce ta yi.
Kamar da mi da mi da mi?
Ta yi kayan ɗaki, ta man kayan kicin, har da ma sutura.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce na Allah baya ƙarewa. Duk mai bibiyar wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV ba zai mance da labarin wannan matashiya ba mai suna Nana Aisha, wadda muka kawo labarinta akan cewa mahaifinta ɗan ƙabilar Igbo ne, wanda Allah Ta'ala ya kawo shi a jihar Zamfara tun yana matashi, wanda ya sauka a garinsu da ake ce ma Shamushalle da ke ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji da ke jihar Zamfara. Wanda a lokacin da ya sauka garin ya karɓi addinin Musulunci har ya auri mahaifiyar wannan baiwa Allah, wanda bayan sun haihu uku ne a Allah ya yi ma mahaifiyar wannan yarinya rasuwa. Wanda bayan ta rasu ne tun tana firamare Allah ya kawo jarabawar rashin tsaro a jihar Zamfara, wanda haka ne ya sa mahaifin wannan yarinya ya kwashe ina shi ina shi ya bar a ƙauyen Shamushalle kasancewar matsalar tsaron da ake fama da ita. Wanda bayan zuwa da ita a can a kudancin Najeriya a wani gari da ake ce ma Onitsha, kasancewar dukkanin 'yan uwansa mabiya addinin Kirista ne, take fuskantar ƙalubale na ganin cewa sai ta shiga addinin Kirista, wanda haka ne yasa ta tsirike ta dawo a jihar Zamfara, wanda ko ba komi tuni shi a yayanta ya bi su yana addinin Kirista, kasancewar tun lokacin da yake aka kai shi yaye yake a can a kudancin Najeriya, wanda hakan akan haka ne yasa ta tsiro. Bayan ta tsiro mun yi hira da ita akan halin da take ciki, ga ta isa aure amma bata san yadda za a yi a mata kayan ɗaki domin aurar da ita ba. Alhamdulillah, tun a wancan lokacin mutane da dama sun shigo domin taimaka mata, wanda daga ƙarshe dai wata baiwa Allah wanda kusan za a ce abin mamaki, matashiya 'yar uwarta 'yar shekara 20 ita ta aurar da ita. Ga dai cikakken yadda an ka ɗaura auren wannan matashiya a masallacin Usaimin da ke Gusau, jihar Zamfara.
Da Aisha akan sadaki ₦100,000, kuma Hussaini ya biya wannan sadaki ₦100,000. Sunan ango Hussaini, sunan amarya Aisha. Hussaini wa? Abubakar, Hussaini Abubakar. Ita kuma Aisha Zaharaddin. Waliyin Aisha shine Malam Ibrahim, wakilin ango shine Malam Sha'ibu. Sadaki ₦100,000 kuma an biya. Jama'a ku shaida.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، an ɗaura aure tsakanin Aisha Zaharaddin da mijinta Hussaini Abubakar kan sadaki ₦100,000, kuma Hussaini Abubakar ya biya wannan sadaki a ₦100,000. Muna roƙon Allah ta'ala ya sama wannan aure albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lillahi, bayan kammala wannan ɗaurin aure, mun zanta da ango da abokan ango akan yadda sun kaji bayan samun nasarar wannan ɗaurin aure.
To ango, ga yau Allah ya nuna maka an ɗaura maka aure, wacce godiya za ka yi ga Allah subhanahu wa ta'ala?
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ban ma san iya adadin godiyar da zan yi ba. Sannan kuma gaba ɗaya na yi murna, na ji daɗi da 'yan uwa da abokan arziki. Duk ina godiya ga baki ɗaya da wayanda na yi man gwagwarmaya dai tsakanin wanga abin tun da dai ga duk yadda abun ya kasance. Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
A aure muhimmin abu ne a rayuwar ɗan adam, wanda duk lokacin da ango da amarya an kai kila a waje idan ana jin daɗi, idan a koma a cikin gida su dole sai hankuri da juna. Wani tabbaci za ka ba al'ummar duniya cewa za ka yi ƙoƙarin riƙe Nana Aisha da gaskiya da riƙon amana tare da tabbatar da cewa ka kwatanta mata adalci?
Ai yanzu haka alamu ma sun nuna, kuma tabbas ba za a taɓa samun wata matsala dangance da haka ba. Insha Allah, in Allah ya so ya yarda, babu wani abu da zai faru. Zan zama mai haƙuri da juriya, duk abin da zai zo ya faru za mu bar shi tsakaninmu.
A kana ɗaya daga cikin abokan ango, ga yau Allah ya nuna muku an ɗaura wannan aure. Ya ka taya shi wannan ango murna?
Gaskiya alal haƙiƙa na yi farin ciki sosai, farin cikin da ma ba zan iya kwatanta ma shi ko ya auna ma shi ga mizani.
A aure muhimmin abu ne wanda abokai suna taka rawa muhimmiya wajen baiwa ango shawarwari ta yadda zai riƙa mata ta yi.
Na'am.
Wace shawara za ka ba shi wannan ango kuma abokinka?
Shawarar da zan ba ango ita ce sai ya zama mai haƙuri tsakanin shi da matar shi da Nana Aisha. Dole matsayin shi na ɗalibin Islamiyya, duk abin da za a gaya mai ya riga ya san shi, kawai ba zai ɗauki haƙuri ko da ma dole ko ce zo mu zauna ya ce zo mu saɓa, dole wannan saɓanin za su same su, sai dai ya zama mai haƙuri, wani abun kuma ya ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani.
Daga ango da kuma abokan ango, ko in ce abokin ango, mun tattauna da waɗanne ruwa sun kai tsaki domin ganin cewa an yi wannan aure. Farawa da bawan Allahn da shi ne ya rinƙa riƙa wannan baiwar Allah kafin mu shigo cikin lamarinta.
A kusan ka taka muhimmiyar rawa a ga rayuwar Nana Aisha. Yau Allah ya nuna muna an ɗaura mata aure. Ya kuke da ita?
Gaskiya ba mu da wata alaƙa sai dai zaman shiya ta dalilin matana. Allah ya haɗa mu da ita sakamakon wasu abubuwa da ke faruwa. Na ce duk abin da zan yi bakin gwargwado zan iya bakin ƙoƙari na a matsayin ƙanwa na ɗauke ta, ko ba gaskiya ba. Yanzu muna murna, muna farin ciki da fatan Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗaya ba, insha Allah.
To ai muna godiya.
Allah ya ba su.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Ismail Shamushalli.
Ya kuke da amarya?
To amarya na farko dai garinmu ɗaya, sannan matsayin yaya nake gare ta, kuma ga abin da ya shahi na addini kuma ya shiga shi ma tsakani. Amma dai akwai zumunta wadda tsakaninmu da Ɓangaren mahaifiyarta.
To gashi an yi wannan ɗaurin aure yanzu an kammala.
Na'am.
Ya an kai a wace godiya za ka yi ga duk wanda ya ba da gudunmawa domin ganin cewa an yi wannan aure?
Da farko dai muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci na wannan rana da muka shigo ta aka ɗaura auren Nana Aisha da mijinta Husaini. Na biyu, godiya da za mu yi ga mutanen duk da suka shigo cikin wannan al'amari nata, suka yi ruwa suka yi tsaki, abubuwa dai kamar ana yi kamar ba a yi, kuma sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarkashi a ciki da ikon shi, kuma sai aka gabatar da wannan aure. A duk mutanen da suka ba da gudunmuwarsu muna yi musu godiya mai ɗimbin yawa mara adadi, domin sun yi ƙoƙari wurin harkar raya sunna. A Nana auren da aka mata, a yi mata aure na gata wanda yau cikin gidansu yau a ce kowa nata ga yanan, gaskiya babu abin da babu gare ta yanzu, babu abin da ba a mata ba, har wani wanda ma yayi abin da ya shafi ma wanda yake da aure da uwaye da komi, to ita ma ta samu wannan.
Muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Wakili Sha Musalli.
A kusan in ce kai ka ba da wannan amarya ga angonta. Ya kuke da ita?
Abu na farko, wannan amarya na zauna da mahaihinta a can Sha Musalli tsawon shekaru. Tun lokacin da ya zo yana baƙo, yana addinin Kiristiyaniti, ya karɓi musulunci a hannunmu. Allah cikin ikon shi har ya kai shi ne ladani a ainihin wannan masallaci da muke gudanar da al'amura. Shi yake ba da ainihin kiran sallah har da asuba da sauran shi. Sannan kuma mahaihiyar ita wannan yarinyar, to yatta, yayan mahaihiyarta, ajin mu guda da ita a firamare school har muka kammala. Wannan shi ne.
To daga ƙarshe, wane fata za ka yi ga shi wannan ɗaura aure da aka gudanar a yau?
Alhamdulillahi, ganin cewa wannan abubuwa da Allah ya tsamo ta daga waccan matsala ta zama Onitsha, ta zo nan a hannunmu, kuma Allah ya ƙaddara aka yi mata aure. Ina farin ciki da haka sosai. Sannan kuma ina fatan wannan aure Allah ya sa mashi albarka. Ubangiji Allah shi taimaki dukkan musulmi da musulunci.
Masha Allah, muna godiya.
A sunana Abdulmalik Sa'idu, kuma ni ne CEO kuma MD Mai Biredi TV.
Na'am. To, tun karin farko gare ka aka ga wannan tallata al'amarin da ya jibanci wannan yarinya da ake ce mana na Aisha, wadda ta fito daga garin Shamusalli har zuwa Onitsha har ta dawo Gusau. Ya za ka ɗan bayyana muna tsayora ta gwagwarmaya da aka yi har zuwa yau da aka ɗaura mata aure?
A to, alhamdulillahi, gaskiya kusan in ce a tarihin rayuwata mun aurar da ƙanni da kuma abokai waɗanda an shiga cikin gwagwarmayar aurensu, amma dai ban taɓa ganin gwagwarmayar aure ba wadda kusan in ce ta ba mu ciwon kai, ko in ce ta ban ciwon kai irin wannan ɗaurin aure ba. Kuma alhamdulillahi, na san duk abin da ya zo harka ce ta shaiɗan take ci gaba da shigowa, kuma in ta shigo Allah ya nuhi an yi ƙoƙarin an ci ƙarfin shaiɗan. Yau Allah ya nuhi an ɗaura ma wannan baiwa Allah aure, wanda kuma shine fatanmu.
Me za ka ce ma ɗimbin miliyoyin mabiya tashar ta Mai Biredi TV wadda suka bibiyi lamura na wannan yarinya, tun daga waɗanda suka fara magana da kai, da waɗanda na yi alƙawulla, da ma waɗanda daga bisani har suka zo suka ɗauki ɗawainiyar kai ta gidan marayu, da kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar yi mata aure? Me za ka ce danga cikin waɗannan jinsin al'umma? Domin miliyoya ne, idan ka biyo biyun waɗanda suka kalla, da waɗanda suka yi magana, da waɗanda suka yi comment, da waɗanda suka kira ka, ɗaiɗaiku ba mu iya lissafa su. Me za ka ce?
A to, alhamdulillahi, akwai mutane da dama, musamman waɗanda sun nuna cewa suna son ita wannan baiwar Allah, wadda sun kira, sun ta kira cewa suna son ta, za su aure ta, za su mata komi. Amma kasancewar halacci muhimmin abu ne a rayuwar ɗan adam, wanda hakan ya sa wannan baiwar Allah ta ce wannan bawan Allah sun daɗe suna son juna. To wani abun duniya ƙirƙirin ba zai sa ta bar shi ba ta koma ma wani. To alhamdulillah, duk wanda ya kira, akwai mutane da yawa wanda sun kira kuma sun nuna akwai wanda za su kira za su ba da gudunmuwarsu, musamman wasu ganin cewa gwamnatin jihar Zamfara, ko in ce ma'aikatan mata da ƙananan yara ta shigo cikin lamarin.
Sun ka ja baya, kuma ƙarshe dai wani abu ya zo ya faru wanda Allah ya kawo ta baiwa Allah daga Sokoto ta zo kusan in ce 100% na auren wannan baiwa Allah. Ita ta ba da kuɗa an ka yi, ita ta so kayan komi. Muna fata Allah saka mata da alheri, da duk wanda ya yi niyya kuma yi tunanin shigowar gwamnati zai sa abubuwan su tahi ba tare da an nemi taimako ne bai ja baya ba. Allah saka ma kowa da alheri. Duk wanda ya niyyar taimakawa a wannan aure kuma bai samu kila dama, ko da wanda ya ba da shawara ne ko kuma ya yi addu'a, musamman ku da mun kai interview da ku, ku ajja gaba, domin duk wani abu da ka tasowa ku ajja gaba, kun ka game duk ayyukan da kuke yi, kun ka tabbatar da cewa an wannan ɗaurin aure. Ba abu da za mu ce sai dai mu gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu iko da dama wanda a yau an ka ɗora ma yau waɗannan bayan Allah aure.
To da yake dai an ɗaura aure yau, a gurguji menene fata ka ga ma'aurata da kuma shawarar da zaka iya ba su?
A babban fata na shine Allah zaunar da su lafiya. Duk wasu matsaloli da aka fuskanta na rayuwa da kullun, Allah ka masu maganin su.
Amin.
Fata na shine Allah ya ƙara haɗa kawunan su. A duk wasu matsaloli da za su zo daga baya, Allah ba su ikon taushe su, ganin cewa yare ne matasa wanda an kai aure kuma na ƙuriciya. Allah ba su ikon riƙe juna da gaskiya.
To kira ga zuwa gare su.
To kiran mu shine yi na yi bari na bari, sannan ita ta yi hankuri da shi, shi ma ya hankuri da ita, domin aure wasu na ba aure abu ne wanda dole sai an yi hankuri. To dole a yi hankuri da juna, a ci gaba da zama da juna, wanda in an yi hankurin to insha Allahu za a cimma nasara ta wannan aure.
To muna
Bayan tattaunawa da waɗanda sun kai ruwa sun kai tsaki domin tabbatar da yin wannan aure, mun kuma tattauna da ita mai gayya mai aiki, wadda kusan dukkanin abin da aka kashe a wurin wannan aure miliyoya ita ta kashe su da kuɗinta, a kan takaitaccen tarihinta da kuma ya an kai kuɗin sun kai to, sannan me ya ja ra'ayinta da kuma kiranta ga al'umma akan irin waɗannan ayyuka na Allah ta'ala. Amma kafin nan, an ce abu na mata na mata ne, za mu sa muku kaɗan daga cikin wasu shagulgula da an ka yi wurin wannan aure kafin sa muku zanta da mun ka yi da ita wannan baiwa Allah.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Sati da na kansu soyayya ita ce ta zama silar aure.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Nake sa darajar ɗa namiji ta daɗa hawa hawa.
Aure.
Nake raba ya da umma idan ka cire mani mutuwa.
Aure.
Ita rayu gidan mijinta su zama abokan shawara.
Aure.
Rayuwar aure da daɗi, ni ma rana na zuwa. Yadda duk na dahe haka in ne aure sai kun gane haske.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga ango da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Da martaba da isar mu cikin aure suke.
Aure.
Ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa kuma na riƙe.
Aure.
Kar da kai mana gare da mamuda haka littafin yake.
Aure.
Bari ko kwanto zo ka ji yadda hadisin nan.
To, sunana Khadija Ibrahim Kubura, Assistant State Women Leader Sokoto, AA23 Agenda. An haife ni a garin Sokoto kuma na tashi a garin Sokoto shekara ta 20.
Za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin kila karatu da kuma abin da ya shafi kila aure in an yi, in ko ba a yi ba to ya ake ciki?
Daga farko dai ban da aure. Budurwa nake, ina zaune gaban iyayena da ni da ƙannena da ɗiyan yayata. Sannan ina makaranta. Na gama secondary school, yanzu ina nan na jona a Udut.
Na yi exam kuma na ci, zan jona, zan fara tafiya makaranta.
A ga ki a garin Gusau, me ya kawo ki a garin Gusau?
Eh, gaskiya abin da ya kawo ni Gusau, na ga ka ɗora wani bidiyo ne. Kafin ma ka ɗora bidiyon, na yi waya da kai ne akan wata yarinya da ake ce ma Fauziya, wadda aka cire ma hannu. Muna maganan Fauziya da aka cire mata hannu, sai ka ce ma ai akwai wata mata ma, wata yarinya da aka zo da ita, labarin ta yana da matuƙar tausayi. Sai na ce to ita ya aka yi abin nan ɗin da? Sai ka ce ai bata da iyaye, bata da kowa, kuma inda ta baro mamata ta rasu ta bata tun tana karama. Shi kuma babanta Kiristan ne, amma ya musulunta lokacin da yana nan Sha Mushalli, wani gari ƙauyen Zamfara. To sai da ka faɗa min, sai ni ce to yanzu ya za a yi in haɗu da yarinyar ta dawo garinmu da zama gidanmu Sokoto? Sai ka ce babu yadda za a yi saboda gwamnati ta riga ta shiga lamarin ta. Sai ni ce to yanzu ya za a yi? Bayan kwana 2 na ƙara kiran ka, ni tambaye ka bayanin yarinya, sai ka ce min ai an ma sa za a mata aure, amma kaza kaza, auren dai gashi ba a yi ba. Sai ni ce to don Allah ina son inda dama, in dai har tana son yaron da ta so, ina so a kira ta a haɗa ka haɗa ni da ita. Da ka ka haɗa ni da ita, ni magana da ita, tabban number ta. Radda mun kai magana da ita kwana 2, ni sai kayan kicin, ni sai katihu da dai ƙanana ƙananan abubuwa, na turo mota ta kama hanya sun ka tahi, an ka kawo ma kaya. Bayan an yi kwana 2 sai sun ka ce uwayen miji suna son a sa musu ranar da za a yi aure. Sai ni ce to daga nan zuwa wani sati zan haɗu nawa inawa, sannan kuma in Allah yadda zan mata duk abin da uwa take ma ɗiyanta da uba. Sai ka ce to shikenan, ba damuwa. Bayan haka mun zo satin can da ya wuce kenan, ran Monday, in Monday nan ta jibi ta zo, satin mu ɗaya.
An riga an ɗaura aure.
Eh.
Wace hidima an kai?
Gaskiya duk dai abin da za a ce dai hidima, babu abin da ba a yi ma amarya ba wanda uwaye suke yi ma diyarsu. Komai da komai an riga da an ɗaura, sannan an mata kayan gara, an mata gado, an mata kujeri, an mata katifa ɗaki biyu, an mata labulayye, an sai mata duk dai abin da ake siya, komai da komai dai da ake siya an riga da an siya komai da komai. Abin da muke fata Allah ya ba.
Har da kayan sawa an sayan mata?
Har kayan sawa an mata kala biyar waɗanda za ta sa da gyale da komai da komai an siya mata.
Ya magana ganin cewa tunda kamar tana fuskanta kamar a ce maraici, hidindimun biki fa?
Na?
Hidindimun biki fa?
Hidindimun biki, tun da mun ka zo dai garin nan, satin mu kusan ina ganin zan ce kwanan mu yanzu shidda ko biyar ni da yan uwana. Mun zo an yi hidima tun da na zo amarya ta dawo wurin mu, muna zaune tare da ita, an yi hidima, an yi wanke amarya, an yi sa lalle, an ɗaura aure, sannan kuma yau yinin biki ma za a yi, an yi kamu.
A ita wannan yarinya wadda kusan in ce warin ki ce, kafin wannan abu ya faru kin taɓa saninta?
Wallahi ban san ta ba. Kawai dai yadda a social media, kamar yadda ka faɗa min, sai na shiga social media na duba labarinta, sai na ga cewa irin ita ya kamata a taimaka mata tun da har an ce tana iya shiga halin da ba na musulunci ba. To ni kuma sanadiyan naji an ce tana iya faɗa abin da ya sa ni taimake ta, saboda ban son ta ƙara koma Kiristan, saboda ni ma ban san ya rayuwata za ta kasance, ban san cewa wani na gobe in na rasa zai taimake ni ba, ban san cewa shin yarinyar nan da zan taimaka ko kuma diyarta da zan diyar da za ta haihuwa ko ɗanta cewa za su iya taimako na ko wani abu. Shi yasa ɗai na taimake ta.
Alhamdulillah, an zo an yi biki, kun sha a ɗawainiya da al'umma, wanda kusa in ce abin da ke baki taɓa yi ne ba ga hakkin jagoranci yi ma wata, ya kin ka ji?
Gaskiya na ji daɗi tun da an yi taro lahiya lau, an ƙare lahiya lau, kuma yarinya tana son yaro kuma yaro yana son lahiya, kuma an mun ga an nuna mana farin cikin da bamu taɓa gani ba, an tarbe mu lahiya lau, hankali kwance. Yanzu gashi an yi biki an ƙare, har ma gobe za mu tafi gida.
A wani zai ce kamar a ce kila matashiya ki ko kuma a ce yarinya karama, a kin jagorance wannan hidima, zai ce kila shin ki da kanki kin ka ɗauki nauyin abun ko wasu na turo ki ko kuma kila iyayenki na saki?
Ni da kaina na ɗauki nauyin abin, saboda ina sai da shinkafa, buhuwan shinkafa, ina sai da atamfa, ina sai da shadda, ina sai da takalmin maza, ina sai da takalmin mata. Babu abin da babu ne kawai ban sai da, har doya ma ina saidawa.
Ke da kanki?
Ga an yi aure an kammala, kuma wannan yarinya halin da ta shiga hali ne da a tausaya mata kamar yadda kin ka faɗa. Kuma ba ɗaruruwa ba, dubbai, ko in ce ba dubbai ba, miliyoyin miliyoyin mutane sun ga labarin wannan baiwar Allah, amma ke kin ka zama zakara ba za a ci kaza ba. To, wani kira zaki ga sauran al'umma masu hannu da shuni cewa idan sun kaga irin waɗannan abubuwan su rinka shigowa domin tsamo wasu al'umma daga cikin wani mawuyacin hali da sukan shiga?
Gaskiya ina kira Saboda da ban son irin yarinya ina son ta shiga wani hali, cewa zan yi ai ina da ƙanne mata kuma babu wanda ta hi kyau cikin su. Horata kwarare na, in ma a ce ɗauka ni cewa irin baka niki haka, ita horata, to ya kamata in ɗauke ta in kai ta gidanmu in haɗa ta da ɗiyan nan in sa ta makaranta. Amma abin da ni duba cewa shin in ni sa ta makaranta wace irin rayuwa ta za ta yi, tunda har ta nuna aure ta kaso, sannan an kasa taimaka mata. Sannan nishin cewa ɗiyan da zan haihuwa, shin in na haihe su mutuwa zan yi in ba su, ko kuma ɗiyan yayan nina mutuwa za su yi su ba su, ba mu san wani na zai iya taimakon mu ba. Shi ɗaya abin da naka iya tunani cewa in ni tuna cewa akwai mutuwa, ko wani irin hali kana iya shiga, ko kuma dan uwanka ya shiga wanda baka iya jin daɗi. Shi yasa dai ni ce ni gaskiya insha Allahu rabbi zan taimaki wagga yarinya in dai abin bai ƙari na ba. Kuma na kasan mata kuɗi gaskiya sun hi miliyan 2. Abin da ni sai mata ya hi miliyan 2, saboda ina adashi, in dan yi dan business ina adashe, adashen da ni kwasa ma wurin wata anti Zulaihat miliyan 1 ita na kashe mashi gaba ɗaya, naira 5 bai rage ba. Sannan ko motar da mun ka shigo yanzu, kuɗin motar da na basuwa 150,000, ni da yan uwana mun ka zo. Kuɗin kaya 200,000 za a ce, har kuɗin har wa'incan da an ka kawo, har wa'inda an ka kawo gaba ɗaya, kayan ɗaki da komi, 300,000 mun ka kashe kuɗin mota zuwan mu da koma da kayan da an ka ɗauko. Sannan kuma kayan da ta ɗai ma za a ce ko shi irin, saboda ban son sai an taho a ce inda ƙaunata ta duk abin da nan mata irin yadda za a ce ko ƙaunata za ta yi aure a ce ina da shi, abin da zan iya mata kenan. Shi yasa ni ɗauki Nana kamar matsayin ƙaunata wadda ni sani mun daɗe tare da ita, kamar ma ba a gane yayana muke ko kuma kaka muke ni da ita. Shi yasa ɗaya ni taimaka mata. Sannan ina kira ga al'umma, don Allah duk wanda ya ga wani cikin wani hali, ko kaɗan na, ba a ce da yawa ba, ko naira 5 ka taimaki mutum da shi, wallahi Allah zai taimake ka. Saboda ni kaina ba shi garan ba, amma saboda ƙarhin halina da ƙarhin zuciya, cewa an san in kana da kana yi, amma ko baka da in ka nuna cewa za ka yi, Allah zai taimake ka yi sa ma hannu. Ni kaina ban ɗauka cewa zan iya mana nawa ga hidima ba, amma gaba ɗaya abin da na ansa kaf sai da ya ƙare wurin bikin Nana kaf. Amma duk ban damu ba, kuma ban yi da na sani ba, saboda na san Allah zai iya bani abin da ya shi shi.
To Allah samu dace, kuma Allah saka maki da alheri.
Amin, amin.
Ce mun tattauna da ita kanta amarya a ɗakin mijinta, irin yadda ta ji da kuma godiya ga wannan baiwar Allah da kuma dukkanin wani wanda ya taimaka mata ko da da addu'a ne ko kuma da ɗawainiyar yin wannan aure.
Sunana Nana Aisha.
A wannan ɗakin da muke ciki, a ɗakin wane ne?
Nawa.
Masha Allah. A gashi Allah ya bayyana muna an yi wannan aure. A kusan kuma abin da kin ka nema, akwai wata baiwar Allah da ta ɗauki nauyin kusan komi. Ya kuke da ita?
To, ‘yar uwata musulma dai ce.
Kin taɓa ganin ta?
A'a.
Ba ki taɓa ganin ta ba ko?
Mm.
To kusan kamar da mi da mi ta yi maki?
To kusan komi ma zan ce ta yi.
Kamar da mi da mi da mi?
Ta yi kayan ɗaki, ta man kayan kicin, har da ma sutura. Ta yi abubuwa sosai da dama.
To Allah To me za ki ce a kanta?
To babu abun da zan ce illa ina godiya. Allah ya saka mata da alkhairi, kuma ina mata fatan alkhairi ita ma.
Akwai wasu ɗaiɗaikun mutane da sun ka shigo domin tabbatar da cewa ga aure naku ya tabbata. Ya za ki ce a kansu?
Su ma ina musu godiya. Allah ya saka musu da alkhairi.
Wani tabbaci za ki ba al'umma na cewa za ku zauna da mijinki yana yi bari na bari?
A insha Allahu muna kyautata zaton za mu zauna lafiya da yardar Ubangiji.
Allah shi yadda kuma Allah shi tabbatar mana.
Amin summa amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, Faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.